بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau abin da za mu yi, mun samu tambayoyi guda uku ta waya, amma ɗaya ya shafi tajwidi ne, biyu sun shafi wurin karatu, sai an zo wurin karatun Allah ya yarda. To yanzu wannan amsa ɗin ita ne darasinmu na yau. Mana mai tambaya ya ce daga Jalingo, kuma ya ce suna bibiyan karatun nan yadda ya kamata, amma abin da suke son karin sani shine yaya ake yin jan madda. Ma'ana in an lura cikin darasinmu da suka gabata, kusan kafin mu kai darasi na 100 ko bayan 100 da kaɗan, mun yi magana akan mudud bi akmaliha. To amma la'alla ana samun ta baba, shine yanzu kawai tambayar yaya ake jan madda. Idan muka dubi ita madda, daman in an ci almadda shine almattu aw ziyada. Almattu jan abu, ziyada ƙara shi. In wannan roba ce, wannan tsayin ta gashi nan, idan na ƙara jan haka ta kai haka, haza huwa almaddu lugatan. Yanzu in na sake kamar roba li da yara suke faɗa, in na ja haka na ƙara ta, shine ake ce ma almaddu. Ko kuma awi ziyada, yanzu gashi nan iya nan, sai na ɗauko wani kamansa sai na ƙara ya zama haka. Kaga duk dai abun ma'anan guda ne, ma'ana an ƙara abu. Almaddu lugatan almattu awi ziyada. Amma istilahan shine italatu sauti, jan sauti, tsawaita sauti. To ya ake tsawaitawan? Misali, bari mu ɗauki maddoji guda huɗu kawai. Mu ɗauka a madda akwai wanda ake mata ja biyu, yusamma alkasru, akwai wanda ake yin huɗu, yusamma tawassutan, akwai wanda ake yin shida, yusamma tulan. Wannan maddu tabi'iyya ana mata wannan jan. Idan kana kasuru na maddul munfasil, kana mata wannan jan. Idan kana kasuru na maddul aridul lisukun, kana mata wannan jan. Ya za ka yi jan? Shine suka ce miqdaru harakatain, ja biyu ne haka. Yatsunka suna haka, ka yi haka haka ka gama. Ko yatsunka suna dunkule haka, ka yi haka haka ka gama. Sannan shi wannan harka ɗin, in ma haka haka ko ɗagawa haka, ba a la'akari da tsoho tukub, ma'ana mai yawan shekaru, ba a la'akari da na yaro ƙanƙani, ba a la'akari da na mai jinya. Mana ana magana ga wanda lafiyayye, wanda yake cikin shekarun daidai, shine wanda zai iya haka haka ko ya haka ya buɗe. Ma'ana kada a samu jinkiri a yi haka ya ɓaci, ko in za a sauke ne a yi haka ya ɓaci. In dattijo ne zai iya ma jinkiri, in mai gaggawan ƙarfi ne ko sai maka haka, nan ma ya ɓaci, in yi haka ya ɓaci. Ma'ana shine la ifrata fihi wala tafrid. Kenan kamar ya za mu ce, mu ɗauki suratul Kafiru, mu ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الكافرون، قل يا، قل يا، قل يا. Na yi ja biyu kenan. To idan zan yi kasuru ai tawassut, zan yi ja huɗu, to shine in yi doubling din wannan.
Ana samun kuskure ƙwarai da gasken gaske a wurin masu jan madda. Ga an take wa yaro gudu har kwano, sai a yi ja madda ja 10, ja 11, ja 12, ja 16. Da wasu suna yi, kaga babu madda kuma mai 10 ba. In za ka yi madda kawai wannan yanzu kasuru ja biyu, double ɗin kasuru tawassut. Sai in ce yaya, yanzu kun ji na ce qul ya ayyuhal kafirun biyu, to kawai sai in ce qul ya ayyuhal kafirun, shikenan madda ta cika. Domin dabulin ɗin kasuru shine tawassut. To amma akwai waɗanda suka ɗauki fuwaiƙal ƙasr, fuwaiƙa at-tawassut. Qalu fuwaiƙal qasr, akwai masu yin uku kenan, amma wannan magana ce da ba ta da wani ƙarfi sosai. Akwai masu fuwaiƙa at-tawassut shine ake ja biyar. Idan kuna sauraron Siddiqul Munshawi yanda yake jan maddodinsa, Siddiqul Munshawi yana jan maddodinsa sosai yanda suka kamata, yana seta su. Wani ya ji sai ya ce mai shawi baya jan maddoji, a'a, yana janta kamar yadda ta dace kenan. Kenan double ɗin wannan kawai shine zai baka wannan. To ba tare da wani dogon jaba, kada mu ce qul ya in takwas kenan, takwas kenan. To wani ma sai ya kai 10, amma kawai dama an ce harkatan arba'u harakat, ba double ba kenan, shikenan magana ta kare. In sittu harakat haka. Wannan shine yanda ake jan madda. Allahumma sai dai wuri ɗaya rak. Shi wannan wurin shi kuma na faɗa ɗare da dama. Misali, in zan yi wisali, zan yi kasuru na maddul aridul lissukun, alhamdulillahi rabbil alamin, ja biyu kenan. Arrahmanir rahim, ja biyu kenan. To amma ina so in yi wisali, to biyun nan ba za su cika ba, sai dai in ce, domin ba dama in ce alhamdulillahi rabbil alamin, in na ce mina na yi ja biyu kenan. To in zan yi misali ko ba zai yi ba, sai dai in ce mai alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahman. Idza qultu al'alamin ar-rahman, bai cika cikakkiyar madda ja biyu ba. Halatul wasl shine sai aka ce tusamma maddu ba'd, la yuqalu laha maddul arid lisukun, wala yuqalu laha kaza, wala yuqalu maddu ba'd. La'alla ina ga mai tambayan nan ya fahimci gwargwadon inda ake jan madda, kasru, tawassul, tul, shikenan magana ta kare. Ba wannan dogon jan madda da ake yi ana abin nan ba, wannan ya wuce ka'ida. Ina fatan wannan amsan ta biya. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.